Wannan shine D Malam Abbas TV Channel, mai kawo muku zafafan dambe da firarraki na manya da yara da kuma waƙoƙin siyasa ko na aure. D Malam Abbas TV mai maganin ulcer garanti, ina tare da ku masoya naku D Malam Abbas.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, muna muku fatan alkhairi. Naku mai magana D Malam Abbas TV. To yau ma dai akwai wani babban sako mai girma babba wanda zan isar akan ɓangaren 'yan dambe da kuma kungiyoyi da wasu abubuwa da dama. Duk da dai ita rayuwa abin cece kuce baya karewa wa ɗan adam, wa rayuwa, wa komai da komai. No bature yakan cewa nobody about mistake, kuma sannan ɗan adam ajizi ne, duk dai a magana guda ɗaya ce. To a harkar dambe a rayuwa, abin da yake faruwa, akwai wasu abubuwa da na ga suna faruwa a ɓangaren supporters na dambe. Abin da yake faruwa a ɓangaren supporters na dambe, hasali ɓangaren kudu da Gurmaɗa. Gurmaɗa suna ƙoƙarin raba kan Gurmaɗa biyu ta koma wani ɓangare daban wanda mutane suke kasa fahimta, wanda ba shi ne abin da ake nufi ba. Ni dai a iya fahimta na, an ce Gurmaɗa ɗan ƙasa kamar mutum ne wanda yaro ne ƙarami, akan yaro ne ma ƙarami, wani yaro da ake ce masa Shagon Jirgi, a kansa ne aka fara wannan maganan Gurmaɗa ɗan ƙasa. Ma'ana abin da Gurmaɗa ɗan ƙasa take nufi, inda Ciyaman Bashir Mamman Ɗanliti ya fitar da shi, shine yaron ɗan jihar Kano ne, kuma ɗan Rijiyar Lemo ne, kuma ba wai ɗan Birnin Kebbi ko Sokoto ba, ba kuma ya bambanta cewa yau Gurmaɗa daban ko biyu ba ne ba. Amma akwai masu tada zaune tsaye, masu ba su son su ga an zauna lafiya a cikin ƙungiya da wasu abubuwa, suna ikirarin cewa ana so a raba Gurmaɗa biyu. Ba haka ba ne. In ka ga Gurmaɗa ta rabu biyu, to daman haka dai masu buƙata suke buƙata daban. Amma maganan gaskiya shine Gurmaɗa ɗan ƙasa shagon jirgi ne, kuma daga kansa aka fara. Kuma yanzu haka ma akwai supporters na Gurmaɗa ɗan ƙasa, su ma 'yan ƙasa ne, ma'ana ana nufin 'yan Kano. Kaga a Kaduna za a iya samun Gurmaɗa ɗan ƙasa, a Neja ko kuma a Lagos ko kuma a ina ne, duk ana iya samu. Wannan kamar ci gaba ne ya fito. Gurmaɗa ɗan ƙasa ko Jamus ɗan ƙasa ko Kudu Bakude ɗan ƙasa, duk ba matsala ba ne, amma dai tafiyan guda ɗaya ne. Kamar kudu kuma da ake ƙoƙarin raba ta da gamammar ƙungiya da Ɗan Isa Foundation, abubuwa ne idan da a ce bana yan uwanmu mutane ba sa da baƙin ciki ko hasada a rayuwa, ko kuma ba a da wani wata manufa, interest da mutane suke da shi akan wani harkan dambe, wasu supporters ko kuma ce wasu kungiyoyi ko kuma su wasu 'yan dambe akan haka, ko wasu dai mutane daban personal, inda ba kwa da wata interest a kai. Yau akwai Ɗan Isa Foundation, akwai gamammar ƙungiya, akwai sauran kungiyoyi daban. To ina ganin cewa kamar da sai a ɗauka a matsayin cewa ai wannan ci gaba ne ya samu, kai ka kawo ci gaban da kake so ka kawo, kai ma ka kawo ci gaban da kake so ka kawo. Ina ganin in aka haɗa sai a tada ƙarfi da ƙarfe a taimaki junan rayuwa gaba ɗaya. Amma ka ce saboda wane ya buɗe kaza kai ba za ka yi kaza ba, ko kuma kana adawa da kaza, to kana daman can kana da wani interest a ranka, kana da wani abu da kake buƙata a ranka, ba kuma alkhairi ba ne a ranka. Amma duk wanda ya kawo alkhairi, to a haɗa da wannan alkhairin za su zama alkhairai. Ku yi haƙuri na shiga abin da yake huruminku, amma ba matsala ba ne, tunda ni ma ina ciki, na riga na zama ɗan dambe, ɗan jarida ya zama kamar ɗan dambe, duk ɗaya ne da su da mu duka da ku duk ɗaya ne. Kuma 'yan kallo, kar ku yi tunanin wani abu, mu 'yan jarida muna bayan ku, ba ma bayan ƙungiyar dambe, ba ma bayan 'yan dambe, muna bayan supporters. Saboda abin da supporters suke so dole mu muna farin ciki da shi, saboda supporters su ne ƙungiyar dambe, kuma supporters su ne 'yan dambe, sannan ƙungiyar dambe ita ce supporters, sannan ƙungiyar dambe ita ce 'yan dambe, sannan 'yan dambe su ne ƙungiya, sannan 'yan dambe kuma su ne supporters. Saboda dukkan abu ukun nan in ba ɗaya to duka ba za a yi ba. Gwara ma in ba 'yan jarida mu ana iya yi, wanda ke Kano ya yi dambe a Kano, iya 'yan Kano su zo su kalla su tafi, ko ba 'yan jarida ana iya yi, amma dai abin ba zai yi tasiri ba. Duk da dai ake ganin mu ba a ɗauke mu da wani mahimmanci a yau a wannan harkan ba, muna da mahimmanci sosai. Kuma duk da ake ganin wai ni ko ƙarami ko wane ne, duk wannan ku manta da wannan. Abin da ake buƙata babu ƙarami babu babba. Idan Allah yau wani ya kawo ci gaba a rayuwa, to idan ya kawo ci gaba a rayuwa, yau ko jariri ne ya kawo muku ci gaba, ku karɓa. Akwai harka kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon nake cewa Haɗa kanku da ƙungiya da supporters da 'yan dambe, ku haɗa kanku, gwamnati ta san da wannan harkar, ta karɓa, ta riƙe a ranta, ta ji cewa kun san me kuke yi. Ya fi wannan faɗace-faɗacen da kuke yi, ya fi wannan faɗace-faɗacen da kuke yi. Ku haɗa kanku kawai, gwamnati ta san da wannan harkan kai tsaye kawai direct. Yanzu gwamnatin Kano ita ta san da damben jihar Kano, gwamnatin Lagos ita ta san da damben jihar Lagos, da gwamnatin Sokoto ita ta san da damben jihar Sokoto. Ba za a ce yau Tinubu ya san da wannan, ya san da wannan damben, ya san da zamansa kuma yana cikin kundi. Babu shi. Kallon ɓarawo ake ma ɗan dambe duk inda ya je. Me yasa? Saboda ba ku da ya kamata ku shigar da damben. To ko kun san me yasa? Yanzu misali, Alhaji Yahaya Kashankari, Uban Doma, Baban Gida Katukan Mabalwa, Alhaji Zirmi, Ɗan China, da suke da sauransu gaba ɗayan ku wanda kuka sani manyan supporters nan, sa Alhaji Mai Anguwa, manyan supporters da kuka sani wanda duniya ta sani ta yadda da su, banda yanzu a cikin gwamnati akwai wanda suke da ra'ayin supporters dambe. To kuma ba ku haɗa kanku ba, sai Alhaji Ɗan Isa Foundation. To kuma ba ku haɗa kanku ba, ta ya gwamnati za ta shiga harkanku? Wannan ƙoƙarin da kuke, kuna haɗa kuɗi, kuna taimakon 'yan dambe, kuna yin wane ne, kuna yin wane ne, wallahi da kanku haɗe yake, gwamnati ce za ta muku, kuma ta ƙarƙashin ku za ta yi, kuma duniya za ta kalla cewa ku kuke yin abin. Ta ƙarƙashin ku gwamnati za ta yi. Ana kallon ɗan dambe ɓarawo, ana kallon ɗan dambe mara tarbiyya, ana kallon ɗan dambe mayaudari ko maha'inci ko menene, kuma duk ba haka ba ne. Duk duniya ba duk wata harka da ka sani akwai ɓata gari, duk wata harka da ka sani akwai ɓata gari. Amma me yasa mu ba za mu gyara namu ba? Al'adan gargajiya fin mu asali aka yi a Najeriya ko kuwa mene? Gidajen dambe ga sunan a Najeriya ana ci gaba. Yanzu ƙungiyoyin dambe, mutanen da suke ƙarƙashinsu sun rage mu gwamnati aiki wajen ba da aikin yi. Ai su ma kamfani ne ai. A ce duk wannan gidan dambe ƙungiya ta zama kamfani ne, a ce gwamnati za ta taimaka musu, ya kake tunani? A mai da abun na gaske, tunda ana masa kallon gurɓataccen abu, to a tsaftace abun. Ba haka ba ne. Ya kamata mu dinga duba ba, mu dinga duba. Na san dai shawara ta ba lalle ne ku ɗauke ta ba, ba kuma lalle ne ta muku amfani ba, amma dai ni ina ganin abin yana damuna a raina, shi yasa na faɗa. Ku yi haƙuri kuma duk wanda na ɓata ma rai, dan na san ni sarkin ɓata wa mutane rai ne, saboda ana kallon yaro ne ƙarami, bai kamata in zo in yi kaza kaza ba. To amma dole sai na faɗa, sai dai wanda zai ji ya ji, wanda ba zai ji ba kuma sai ya rufe kunnensa. Duk da akwai wanda na ji a cikin manyan masu supporter, akwai wanda suka ce ba ni da tarbiyya. To ni bana buƙatan kowa ya gane ina da tarbiyya, tunda iyayena sun san ina da tarbiyya. Bana buƙatan kowa ya gane ina da tarbiyya, tunda har iyayena sun san ina da tarbiyya, kuma sun san wane ne ni, kuma sun san matsayina a gurinsu. To ni don wani ya ce ban da tarbiyya, wallahi bai dame ni ba. Da masu comment ɗin wai kai kaman mai arne ne, kana ka je ka bar gashi kai ma wane ne. Gashi ba haramun ba ne a addinin Musulunci, ban sani ba ko addinin ku. Kawai in ka ce mun askin da ne shine haramun, na yarda. To da haka dan Allah mu gyara, daina shiga harkan kowa wanda ba naka ba. Sana'an YouTube da kake gani, akwai wanda ma ya ce mu ya kamata mu biya 'yan YouTube, ai 'yan gidan dambe da 'yan dambe kuɗi. Ka fara harkan YouTube ɗin ka gani nawa ake samu, sannan sai ka biya su. Tunda mu ba mu da amfani, su sun fi mu amfani a maganan ka kenan. To in ka fara YouTube ɗin, sai ka fara biyan su kuɗin, ka tabbatar da cewa ana biya. Ka gane cewa abin da kawai YouTube yake da amfani da shi na dambe mu a gurinmu, yana mana silar sanin wasu mutane, yana haɗa mu da mutanen kirki. Amma hasali datan da kake sama wani lokacin ba ta dawowa wallahi. Ka tambayi duk wani mai YouTube na dambe ya gaya mu, saboda YouTube ɗin damben ma ba a shigar da shi asalin inda Gwamnati za ta iya biya, misali YouTube ya biya da kyau ba. Inda a ce YouTube wasan dambe ya shiga cikin asalin wasannin da ake sawa na social media a biya, to da za ka sha mamaki. Da tuni mota nake hawa da gidana ƙato. Na san da wasu sun mutu, wallahi suna sun mutu, Allah wallahi. To amma ina muku fata alkhairi. Yau dai ba daɗe ba jima muna tare. Ina da maganin ulcer garanti na saidawa, wanda har ka sha wannan maganin baka warke ba, muna iya baka kuɗin ka. Kuma sannan mawaki ne ni na siyasa, na aure, duka dai abubuwa. Amma maganin ulcer nan, muna da maganin ƙarfin maza, wannan garanti ne, amma fa yana da tsada. Ba ma sai da jabu, amma muna sai da mai kyau, kuma akwai kuɗi. Me yake da suna, an ce ko ya ci zomo ya ci gudu, to haka sunan maganin me yake. In dai har za ka biya, to za a kawo maka magani kuma mai araha, ai mai tsada, amma fa mai kyau. Muna da maganin ƙarfin maza da na sanyi da na basir, garanti wannan za mu baka. In kana buƙata, ga namban wayar mu nan, ka ɗauka ka kira mu, za mu hasali. Saboda shi yasa a namban da za ka kira, a nan za mu gaya maka bayanin da za ka yi komai gaba ɗaya. Ba damfara, ba cuta. Ni ina gidan Ciyaman Ɗan Liti, jihar Kano. Kuma daman Kano ni gidana ne, garina ne. Ko da na dawo nan, na dawo ne Abuja, yawo na je, kuma Allah ya dawo da ni gida. Ban sani ba kuma za mu iya ma komawa Abuja, saboda insha Allah za a buɗe gidan dambe a Abuja. Ku yi haƙuri da Allah, ina tare da ku, Di Malam Abbas TV. Zan dawo a kashi na biyu don akwai abin da ban faɗa ba. Ina tare da ku. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke, za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000, wani 10,000.